Cikin shirin namu na yanzu, ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba, amma fan kuda. An zane wasu masoya su biyu da dorina a bainan nasi bayan da ta tabbata sun yi ɗanɗane tun gabanin dai manya su shaida tarayyar tasu. Ƙoƙarin tabbatar da tsafta har ma da gyara, kotu ta aike da wani ɗan hansun gidan ajiya da gyaran hali bayan da ta ce abin takaici garɗe ɗan ƙato da shi madakin kare, a madadin ya tafi gona ya noma ba shi da aikin komai banda ɗaura zani tamkar mace. Al'ummar Kano sun fara martani kan yadda wani honorable a nan Kano ke cewa rabon jakunan da ya yi wa al'ummar mazaɓarsa ya fi musu kuɗi, domin kuwa ai jakunan su ma da ranarsu. Shekaru 20 ana tafka shari'ar halastaccen sarkin Gwandu, a yau dai kotu ta kawo ƙarshen lamarin tare da tabbatar da halastaccen sarkin. Hukuncin da wasu majiyoyi ke cewa ya tada hawan jinin wasu mutane daban. A dakace mu. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da wani hukunci da kotun kolin tarayyar ƙasar nan ta yi, inda ta tabbatar da cewa hukuncin da wata kotun jiha ta yi can a jihar Kebbi wanda ta maido da Alhaji Mustapha Jokolo sarkin Gwandu na 19, hukuncin bai tsaya ba, domin kuwa ai wannan hukunci ma babu wata doka da ta tabbatar da shi. Wannan dai na zuwa ne bayan da aka shafe shekaru 19 kan na 20 ana tafka shari'ar da shi tsohon sarkin na Gwandu Alhaji Mustapha Jokolo ya ƙara kan abin da ya kira ƙalubalantar cire shi da aka yi daga sarautar ta Gwandu. A lokacin da yake karanta hukuncin, mai shari'a Emmanuel Agim ya bayyana cewa waɗanda suka yi ƙara sun nemi ɗaukin kotu ne kan abin da sashi na 5 sakin layi na 4 na dokokin masarautu na jihar ta Kebbi ya ba da damar cirewa da kuma sawa a duk lokacin da yanayi ya tabbata. Wanda aka sauke daga sarautar ta sarkin na Gwandu a shekarar 2005 biyo bayan wani rudani da ya faru, ya garzaya kotu ne inda yake neman kotu da ta kawo masa ɗauki tare kuma da mai da shi sarautar ta Gwandu. Sai dai a shekarar 2014 ne wata babbar kotu a jihar ta yi hukunci inda take tabbatar da cewa gwamnatin jihar bata bi ka'ida ba, har ma dai kotun ɗaukaka ƙara a shekarar 2016 ta sake tabbatar da wancan hukunci. To sai dai kotun ta koli, wadda a fakaice akan ce kotun Allah ya isa, ta tabbatar da cewa wancan saukewa da gwamnatin jihar ta Kebbi ta yi wa sarkin na Gwandu ta tabbata. A don haka ne ma a halin yanzu babu shi babu batun sake kiran kansa a matsayin sarkin na Gwandu. To masu iya magana dai kan ce ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya tsoron Allah. To da yake dai muna batu ne na kotun, idan muka dawo nan Kano, wata kotun majistare ce ta aike da wani matashi Abubakar Kilina gidan ajiya da gyaran hali, sai ranar 17 ga wannan wata da muke ciki za a dawo kotun domin dai fara saurare. Wannan dai ya biyo bayan karar da hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta yi masa, inda take zargin sa da aikata halaye waɗanda suka saba wa tarbiyyar al'ummar jihar Kano har ma da addini. Abubakar Kilina, hukumar tace fina-finan dai ta zarge shi da cewa ba shi da aiki banda siffanta kansa da mata ta hanyar saka kayan mata, yana kuma rangwada gami da kareraya. Abin takaici gabjejen ƙato irin wannan, a madadin ya tafi gona ya noma, ya kwamace a dasa mai kyamara yana ta kareraya wai shi mace. Sai dai a karar shugaban hukumar Abba Almustapha ya bayyana cewa wannan mataki wani ɓangare ne na yunkurin hukumar na daƙile yaduwar rashin da'a a kafafen sada zumunta a nan Kano, musamman ma dai da shi Kilina ya yi fice a shafin TikTok wajen tattara 'yan gaba gadi irinsa. Don haka ne ma hukumar ta ce dole ne su yi ƙararsa a kotu. Mai shari'a uwar gida Halima Wali ta bayar da umarnin tsare Abubakar Kilina har zuwa ranar da za a ci gaba da sauraron wannan ƙara bayan ya amsa dukkanin tuhume-tuhumen da aka karanta masa. Ana dai tuhumar Kilina da yin shigar mata da kuma yin kalamai na nuna rashin tarbiyya a shafin sa na TikTok, wanda hakan ke kawo rashin da'a da kuma tasiri a zukatan matasa, musamman ma dai maza da mata. To wannan kenan. A jiya ne mai sauraro mun fara kawo maka wata tattaunawa ta musamman da wani lauya a nan Kano, Barista Badamasi Suleiman Gandu, wanda ya jero wasu jerin fa'idoji da ya bayyana cewa al'ummar Kano sun yi dace da su ne biyo bayan farar dabarar da gwamnatin Kano ta yi na sake jaddada shahadar tabbatar da Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin na Kano. Yana mai cewa da dai hakan bata faru ba, to da dai asarar da al'ummar Kano za su yi na samun wannan falala da fa'ida daga mai martaba sarkin na Kano, asarar dai ta isa.
Barista Badamasi Suleiman Gandu ya bayyana cewa a matakin farko, a iya dai abin da idanuwansu suka iya kaiwa a kan tarihi, ba taɓa yin sarkin da ga Larabci, ga Turanci, har da Faransanci, ga kuma uwa uba harshen Hausa, kai ɗori ma da Fulatanci.
Wata irin nasara aka samu a gidan Dabo? Sai zuwa mai martaba aka naɗa Alhaji Awalu Mudi a matsayin ɗan malikin Kano. To kaga wannan nasara ce. Sannan kuma sai mu ɗauki gidan Sarki Alu. Mafi zaga ko a san gidan Sarki Alu Abdullahi Maje Karofi. To shi wannan gida shi ma duk da irin gudunmawar da suka ba da a masarautar Kano, amma gidan ya yi zaman shekara 49 babu sarauta a gidan, har sai zuwa mai martaba yayin da ya naɗa Alhaji Bashir Mahe a matsayin Dallatin Kano kuma dagacin Sharaɗa. Wannan babban nasara ne. Sannan sai mu duba gidan Galadiman Kano Yusuf. A gidan Galadima Yusuf, shi wannan gida ya zauna tsawon shekara 59 babu sarauta a wannan gida. Sai a wannan karin wanda shi mai martaba ya naɗa kawu ga shi a gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a matsayin ya naɗa kawun shi mai suna Alhaji Abba Yusuf a matsayin ɗan makoyin Kano. So wannan shi ma a gagarumin nasara, don mutanen gari sun yi mamaki da suka gaka, saboda ai gani ake kamar shi His Excellency ai bai gaji masarauta ba, a akwai ɗan siyasa ne, amma ya gada sakamakon an mai da gidansu na sarauta a kango, shi yasa ba a san su ba, kuma tarihi yake nema ya mance su. To amma zuwan mai martaba domin ya farfaɗo duk wani gidan sarauta, sai ya ɗauko Alhaji Abba Yusuf ya naɗa shi a matsayin ɗan makayin Kano. Sannan idan muka duba muka ga gidan Ɗan Buran, to shi a wannan gida wanda shi ma ya yi zaman shekara 99, wanda a wannan gidan ko dagaci ba a samu ba, sai a wannan lokaci wanda mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya naɗa Alhaji Mukhtar Ibrahim Bello a matsayin falakin jihar Kano. Sannan idan muka koma kuma gidan Galadiman Kano Yusuf, sorry, gidan Galadiman Kano Isiyaku, shi wannan bawan Allah ainihin shi ɗan gidan Sarki Abdullahi Maje Karofi ne. Shi wannan gidan Galadiman Kano Yusuf shi ma gida ne mai tsohon tarihi a masarautar Kano. Tun 1900 wannan gidan nan ya bar sarauta, wato yau kimanin shekara 124 babu sarauta a wannan gidan. Sai a wannan karin yayin da mai martaba ya naɗa Abdulkadir Muhammad Balarabe a matsayin zannan Kano. Sannan idan muka tafi gidan Wazirin Kano Ahmad Mai Shahada, shi ma wannan gida ne mai ɗimbin tarihi wanda sun ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske a masarautar jihar Kano, don domin har sun yi participating wurin yaƙi, tunda yayin da aka je British a wannan yaƙi na Turawa a 1903, a wannan lokacin aka kashe shi ainihin sarki na wannan lokacin. To tun wannan lokacin har yanzu sai a wannan karin mai martaba ya kyautata ya saka wannan gida wanda aka kashe jagoransu a yaƙi, kuma yaƙin da aka yi an yi wannan yaƙi ne domin kare martabar sarauta, amma sai aka wofantar da shi. Maimakon a kyautata gidan a rarrashe su a yi musu gwaggwaɓan kyauta da sarauta, sai ya kasance aka wofantar da gidan. Yau shekara 121 kenan cif cif ba a yi musu wani sarauta ba, sai a zuwa mai martaba wanda aka yi naɗa Alhaji Aminu Abdullahi Nasidi a matsayin Galadiman Daji. Amma to wannan ita ma za mu duba mu ga nasara ce. Sannan sai mu duba gidan Sarkin Kano Muhammad Inuwa. Ainihin bayan rasuwar shi Sarkin Kano Muhammad Inuwa a 1963, to ana yana rasuwa sai aka naɗa mai martaba marigayi Alhaji Ado Bayero. So kaga Alhaji Ado Bayero ya gaji wannan gida. To amma shi wannan gida da aka gaje shi, sai ya kasance an wofantar da gida wadda sarauta nan ta taso daga gida, zai kasance ta tashi ga baki ɗaya ba tare da an taho da ɗaya, biyu, uku wasu daga ci an musu wata sarauta gwaggwaba ba, sai ta bar gidan ga baki ɗaya ta dawo gidan shi wannan Bayero wanda aka yi wa Alhaji Ado Bayero sarauta a 1963. Kuma tun wannan lokacin har izuwa yanzu yau kimanin shekara 61 ba a yi wa shi wannan gida ba ko ɗaya daga cikin Ɗan gida wata sarauta ko da ta mai unguwa. Sai a wannan karin yayin da aka yi wa Alhaji Yahaya Inuwa a ɗan Galadima kuma dagacin hakimin Dala gunduma cikin birni. So wannan za mu duba za mu ga gidaje ne wanda sun gaji sarauta, kuma mafi yawanci an kashe sarakunan yayin da suke ƙoƙarin kare martabar sarautar. So ba a saka musu da abin da suka fi so ba, wanda shi duk sarki, duk ɗan sarki burin shi ya zama sarki. To maimakon a yi musu wannan tagomashi ɗin, ko da ba a yi musu sarki ba, a ce a samu wata sarauta ko da ƙarama ce a ba su. To idan muka duba sai mu ga a'a, ko ƙaraman ma ba a ba su ba, sai zuwan mai martaba aka yi musu wannan sarauta. Wannan za mu ga a nasara ce ƙwarai da gaske, da kuma farfado da gidajen da suka mutu wanda sun gaji sarauta ba a ba sarauta ba, yanzu sun samu wannan sarauta.
Barista Badamasi Suleiman Gandu kenan, wani lauya a nan Kano. A nan kuma wata kotu ce dai har wa yau ta yi wa wasu masoya ladabi a bainar jama'a bayan da ta tabbata sun wuce makaɗi da rawa, musamman ma dai wajen kutse ga hurumin da gabanin a kawo kansa akwai dai buƙatar bin ƙa'idoji na addini da kuma sahalewar hukumomi har ma da magabata, da nufin dai a yi cikin lafiya baka lafiya, duk abin da ka haɗiya ba zai maƙale a maƙogwaro ba. Wakiliyarmu Halimatu Abdullahi Bichi tana da ci gaban labarin.
An dai tabbatar da cewa soyayyar ta yi ƙarfin da masoyan suka kasa jurewa ne da har ta kai ga nuna wa juna ƙarfin soyayya da ƙauna. Kuma abin haushin ma duk da cewar ba fa a ɗaura auren ba, ballantana tauna goro da alawa, har ma liman ya shaida. Yanayin da yanzu hakan dai a garin na Ashe manya ke cewar ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa, dole ne su gane Allah ɗaya ne. Ƙasar Indonesia da ita haramta ɗanɗane gabanin aure shekaru 2 da suka wuce saboda kundin dokokin shari'a a 2022, amma dokar ba za ta fara aiki ba sai shekara mai zuwa. Don haka ne ma hukumomi suka tabbatar da cewa dole ne a zane su da dorina bulala ɗari ɗari ta hanyar goma goma a yayin da wasu tsirarin jama'a ke kallo a wani wuri da ke garin na Ashe, babban birnin lardin, inda mace ce ta yi wa matar bulala, a cewar wani wakilin kamfanin dillacin labarai na AFP da ke wajen da aka yi hukuncin.
To ai su ƙuda Halimatu wajen kwaɗayi fa kan mutu. Wanda haka ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Ramlatu Labaran Tanku, sai kuma Hafsatu Ahmad Dandago, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.